Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa cikin shirin Ladies Online Talk TV. A yau ne za mu kasance mu tattauna da ku akan abin da ya shafi matsi ga matan da suka zama gabansu ya buɗe, suna son su matse. Sabida buɗewar gaba ba ƙaramin haɗari ba ne, musamman ga matar da bata da take da aure kuma ta fuskanci wannan matsalar, to za kuma ta fuskanci matsalar da ya wuce shi ma a gurin mijinta. So ya kamata a riƙa kula da kasancewa ana tighten ɗin gabanka, saboda shi zai ƙara sama nagarta a zamantakewar aurenka. So za mu tattauna game da haɗarin matsi ga mata masu fama da buɗewar gaba. Abubuwan da ake buƙata da za ki amfani da su shine, za ki samu bagaruwa, ɗanyen bagaruwa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za ki samu alif, sai kanumfari. Abu na huɗu kuma miski. Da farko za a samu ɗanyar bagaruwar, sai ki gasa ta. Za ki ga ta yi laɓa-laɓa, ta ƙone. To sai ki matse ruwan. Wannan ruwan da kika matse, za ki samu audugarki, ki dangwala, ki yi matsi da shi. Aƙalla ki samu kamar awa 1 yana jikinki baki cire ba. And then bacin kin cire, sai ki sami alif. Wannan alif ɗin da kika, sai ki same ta, ki goggoge gabanki da shi. Ki goge gabanki da shi sosai, ya zama kamar kina wankewa da sabulu. Shi za ki goggoga a gabanki kamar sabulu dai, ki wanke. Amma idan za ki goge, da ɗan ruwan ɗumi ake so ki sa, ba wai da ruwan sanyi ba. Shi alum ɗin sai ki goggoge gabanki sosai da shi. Bacin kin goge duk wani dattin da ke ciki, sai ki samu kanumfari, sai ki tsugunu hayaƙi, ki hayaƙa gabanki da shi. Ki samu wannan kanumfarin, sai ki sa a cikin garwashin wuta, sai ki tsuguna na ɗan lokaci, hayaƙin ya ɗan shiga jikinki. Bacin nan idan kin gama, sai ki sami miskinki mai kyau, ki yi matsi da shi kamar yadda kika saba. Wannan shine yadda zaki. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan kayan haɗi na matsi na mata. Kuma wannan matsi, matsi ne mai kyau sosai da yake yi, kusan in ce sha yanzu maganin yanzu. So mata, da Allah a riƙa kula, a daina barin jiki yadda bai kamata ba, a dinga ƙoƙari ana gyara, saboda wani rashin gyaran shi ke sa namiji ya kai ga ma kishiya, wani kuma sai ma ya kai da mutuwar aure. So kin ga gyara na da mahimmanci a rayuwa, musamman a auratayya. Ki min sharing, ki liking in kin yi subscribe, in kuma baki subscribe ba, to don Allah ku yi min subscribe in channel ɗina domin samun ci gaba da kawo muku da wa'innan videos ɗin da nake yi. Kasance kun yi subscribe ɗina saboda idan na kawo ya ba ku daman dinga ganin shi. A sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum. Barkanmu da kasance.